Ni wallahi zan mutu mutumi da kai.
Aw, sai ka ce wani ɗanki, ba ki ce in da ki iya ba, kawai sai ki da ke ni, kin haife ni ne.
Malam wani malam lafiya wani na ganka kamar baka da lafiya.
Kawai mutane.
Wato abin da yake damuna yake bani mamaki wallahi lamarin mata ne. Wai mata duk yanda ka kai da kyautata musu da duk yanda kake ƙoƙarin yin wani abu da zai faranta musu, sai ka ga da kai da banza duk ɗaya a gunsu. Ko Allah za ka suna wallahi in ka ga yanda matata take min wani abu na cin mutunci da tozarta, kare ma ba zai ci ba. Babban abin da yake bani mamaki, ka gani nan wallahi ba dare ba rana ba ni da wani lokaci wanda ya wuce nasu. Duk abin da zai sa su su ji daɗi na more rayuwa da raye a kansa ne, amma da ni da banza duk ɗaya. Kash, daman shi sa aka ce shi aure da kake gani ibada ne. Zaman aure sai an yi haƙuri, sai kuma an jajirce, sai an jure. Wallahi duk abin da ya mai gida, duk abin da ka sani na kulawa da kyautatawa wanda shari'a ta ɗora na haƙoƙi a kai ma, wallahi ina sauƙiwa, amma dai ni ban yi sa'an mata ba wallahi. Wallahi ba.
Taɓa likita kenan.
Ka talla gaba da
Wata macen da ta ɗaga mun hankali.
Talla sha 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 ya sa bakin ka a ciki.
To ai gaskiya ce. Ce kai kana abu masa likita kai da mace kana ni kana tunanin ka. A mu ha akwai macen da ta ɗaga mun hankali. Ta ɗaga mun hankali. Ba a haife ta ba yau. Ado kuma a rediyo ta kana wani wannan hawa ma yanki na ke wancan dole ne ma yana yi magana.
Ni wallahi wannan yaron ban ga ma amfanin shi a cikin mashin ɗin nan.
Ba kowa ba ibada da ke gan shi ɗan zaman banza ne.
Ban gane dan naman banza ba. Da gida. Ba fa zai yiwu ku ɗauko mu kuma ku ringa zagi na. Ba zai yiwu ba. Oke, to tunda abun ya zama haka, yanzu zan tayar da mashin kawai in ɗan gale ku kifar da ku ko an ma ya huta. Kuke ce mun dan iska. Kuna mashin ɗina kuma ku ringa gaya mana mutane magana. Ai.